Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu shirya da nasiha zuwa ga ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko su ne ‘yan wasan Hausa. Ɓangare na biyu su ne masu kallon su. Ɓangare na uku ita ce hukuma. Game da wani bidiyo da na ga yana yawo, wani ɗan fim yana wato suna fim da mace ne da namiji suna waƙa, sai ake wani abu mai kama da runguma, domin kaɗan ya hana a yi runguma ɗin. Kuma ma aka yi abin da ma iya cewa ya kusan ya fi kusan runguma ɗin laifi, ba ma ya kusa ba, ya ma fi. Kasancewar wannan ɗan fim ya zo yana zaune, budurwa ta sa hannu tana taɓa jikinsa. Yanayi ne wanda yake al'adar mu ba za ta karɓa ba, addinin mu ba zai karɓa ba, abu ne wanda gaba ɗaya al'ummar musulmai ke Allah wadai da shi, tare da cewa kuma abu ne da ake yaɗa shi a gidajen mafi yawa daga cikinmu. Abu ne da za a zo a kunna a talabijin a kalla, a buɗe waya a kalla. Matayenmu suna gani, mafi yawan mutanenmu, matayenmu suna gani, iyayenmu suna gani, ƴaƴayenmu suna gani, ƙannenmu suna gani. Kaga kenan abu ne da ya kamata gaba ɗaya mu tashi mu yaƙa, domin ana so a lalata tarbiyyar mu ne baki ɗaya. Domin alhamdulillah waɗanda suka tsarkake kansu daga kallo wato irin waɗannan fina-finai a gidajensu, wannan abin za a iya cewa sun hau jirgin Annabi Nuhu. To amma duk wanda ya san ana kallo a gidansa, musamman irin waɗannan tashoshi na fina-finan Hausa, to ya sani cewa wannan musibar ta ritsa da shi, wajibi ne ya tsaya ya yaƙi abin. Wanda ma ya san cewa ba a kallon fim a gidansa, to musibar ta shafe shi domin ta shafi wani nasa. Dole ne al'ummar mu ce, ba zai yiwu wani mutum ya zo daga sama ba, ko da ɗan sarki ne na jihar Kano, ko da a ce ɗan shugaban ƙasa ne na ƙasa baki ɗaya, ba zai yiwu mu ƙyale shi ya riƙa yin abin da ya ga dama da sunan cewa yana da ‘yanci ko ɗan fim ne shi ko yana ba da tarbiyya ba. Addinin mu bai yadda ba, al'adar mu bata yadda ba, mutuncin mu da kamun kanmu mun fi ƙarfin wani ya zo ya yaɗa irin wannan ɓannar a cikin mu kuma mai shiru. Bari in sanya muku bidiyon ku kalla tukunna kafin mu yi bayanan da za mu yi a yanzu. Idan kuka duba cikin wannan bidiyo a yanzu, kuna gani ana waƙa da wannan saurayi da budurwa, gashi nan ta dafa hannunta ɗaya akan kafaɗarsa, ɗaya kuma akan cinyarsa. Kamar ta riƙe ɗaya hannun, ta ɗora hannunta akan kafaɗarsa, ta riƙe masa hannu akan cinyarsa. Iya wannan hoto da kuke gani abu ne mai muni. To amma bari in buɗe muku hoton ku gan shi yana motsi, ma'ana a cikin bidiyo, domin ku tabbatar da cewa ba wai haɗawa aka yi ba, ba editing aka yi ba, a'a, abin da suka aikata ne. Kamar da kuke gani a nan, gashi nan suna ainihin wato ku waƙa shi da ita. Kun ga ta ɗora hannu? To ku duba ƙasa ku gani, ga hannunta nan wato akan cinyarsa. Babu shakka wannan abu ne da ya saɓa wa addinin mu, ya saɓa wa al'adarmu, kuma abu ne na rashin kyautawa. Abu ne wanda babu wani mai imani da zai kalli wannan face ya ji kyamatar abin a ransa. Sannan idan kuka duba nan, ku duba da kyau, za ku ga suna nema su rungumi juna. Kun gani ko? Kun gani? Ya taho zai rungume ta, ita ma ta taho, sai suka waske saboda sun san suna ƙarasawa ga masifar da za ta faru. Wani abu ne da suke so su aikata, amma suna tsoron mutane. Suna jin tsoro kada su yi a yi ca a kansu. To amma inda sharrin yake, kafin su yi wannan ɗin kuma sun haɗa jiki shi da ita. Ta dafa kafaɗarsa, ta riƙe masa hannu, ta ɗora hannunta akan cinyarsa a bainar jama'a. Saboda munin abin da wannan bawan Allah ya haɗa, za mu ga cewa hatta masu yin comment a ƙarƙashin bidiyon, wanda wata mai suna Nafisa Abdullahi ta yaɗa, za mu ga dukkan sun yi Allah wadai. Kowanne in ya zo yana ta Allah wadai, yana faɗin albarkacin bakinsa. Babu laifi mu karanto comment ɗin mutane mu ji yadda suka farfaɗa game da rashin kyautawa da wannan bawan Allah yi.
Wani mai suna Nafi Bala ya ce, "Don Allah mahukunta ku dakatar da wasan Hausa, da a ce ni ba na yin wani aiki daban da na tsaya ko takarar ciyaman ne, amma zan hana yin wasan Hausa a wannan local government." Wani mai suna Riyal Saddam Khamis Abubakar cewa yi, "'Yan fim mu dai Hausawa, Allah ya isa, ba mu yafe ba wallahi." To ku duba yadda wannan shi da ya tashi ma Allah ya isa yi, kuma ya 'yan fim gaba ɗaya yawa wannan, domin asalin fitinar daga fina-finan Hausa ta taso.
To shi sa shi abu in ba alkhairi ba ne, ka kiyaye ma a ganka a ciki. Idan wannan abin ya yaɗu, to duk sharrin da za a zo a yaɗa a baya, ba mamaki kai kana kwance kana kabarinka kuma ana rubuta ma alhaki, domin kai ka fara buɗewa mutane ido. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka ba wani abin alfahari ba ne wani ya riƙa alfahari mu muka fara fim shekara ta kaza, mun yi ci nasara a fim. Wallahi ci gaba mai shiga rijiya ne. Bin Allah da manzansa a matsayinka na musulmi wanda ka san zaka mutu ka je kabari a yi maka hisabi, wannan shine kawai mafita a wajenka. Domin kai kanka ka san ba za ka so a cikin mizanin ayyukan ka ba ranar gobe alkiyama a tarar da fina-finai irin waɗannan. Ba za ka so haka ba, a ce kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da rawa da 'yan mata da disco da abubuwa irin waɗannan na rashin kyautawa su ne a cikin mizanin aikinka. Ba za ka taɓa so ba. Za ka so kafin ka mutu Allah ya yafe ma. To don me za ka riƙa yi bayan baka da yaƙinin za ka tuba ma nan gaba ɗin? Baka da yaƙinin cewa za a yafe maka. Allah Ubangiji ya kyauta. Ita kuwa Fatima Muhammad cewa ta yi, duk iskanci ya taru a arewacin Najeriya, tir naku ya lalace. Ana roƙon Allah ci gaba, amma kullum sai ci baya muke gani, Allah ya fi ku. Haka Fatima ta rubuta wannan rubutu, kuma wani ya mata comment a ƙasan wannan, a yi mata reply a ƙasan wannan rubutu. Ba laifi mu karanta reply ɗin da aka yi mata, domin shi ma akwai abin da za mu fa'idanci da shi a ciki. To amma kafin nan, Fatima Muhammad ta ƙara cewa shi kuma namijin ga askin da suman kan shi kamar wawa, gemun da aka tara duk na yaudara, na Yahudanci ne. Kuna yi Christian suna jin daɗi. Wato wata kalma ce da ake cewa kuna yi mana jin daɗi, shine ita kuma ta ce kuna yi Christian tana jin daɗi. Tana nufin cewa gemun sa ba na addini ba ne, da yana da addini da bai bar ba, ba zai yi wannan abu ba. Sannan abin da yake yana burge yan arna ne, wato abin da ake cewa yan daɗi arna, yana burge Kiristoci ne. Ba wani musulmi da zai sha'awar wannan abin ya murna da wannan, sai musulmin da yake shi ma munafiki ne. To daga nan ne aka samu wancan comment da na ambata, an yi comment guda 13. Bari mu bi, akwai wasu a baya, amma bari mu zaɓo wasu daga ciki a mu karanta. Wani mai suna Sabakiyo Abubakar ya ce lallai shedancin Kannywood ya kai makura a bayyana haka. Gashi nan mutum bakwai sun yi reacting akan maganarsa. Baba Gana BK yake cewa shi Ubalan gidan gala ya koma kuma, to Allah ya kyauta. Wani mai suna Abdulmumin Abdul Azizi yake cewa duk wani rashin mutunci zaka gansu ga 'yan wasan kwaikwayo. Malam 'yan Matawalle yake cewa a gaskiya a bale idan ka ce wannan hanyar zaka ɗauka, to ka sani wallahi ba za ka yi tasiri a cikin wannan harka ba, Allah ya sa mu dace. Malam Salisu Godal ɗalibi ya ce, to to to, abin ya girma, ashe yanzu kan gudu ya kama musulmin ƙwarai. Na arce na gama ganin laifin Kannywood, ashe haka suke. Abdurrahman Musa Folci yake cewa gidan gala ƙato ya zuba kuɗinsa yana kallon wannan tsiyar, kuma in ya fita ya ce Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar. Wani mai suna Lurwani Ibrahim London Wuba yake cewa akwai lokacin da aka yi hirar Saratu Gidado Daso a Arewa 24 a cikin shirin Mata a Yau. Ta ce 'yan fim ba sa kama junansu, wato mace ba za ta taɓa jikin namiji ba, haka ma shi ma namiji ba zai taɓa jikin mace ba. Ashe maganar ta teburin mai shayi ce. To, wannan maganar da wannan ya faɗa, ma iya cewa abin da ita waccan ta faɗa haka fim ɗin yake, haka fim ɗin yake masa magana ta adalci, domin abin da ake gani shi za a tabbatar. Ba sa kama kai, ba sa kama mace, mace ba ta kama namiji, ba ya kama mace, ba a runguma, ba a riƙe hannu. Waɗanda suke wannan abin a cikin masana'antar hakan laifi ne. To kuma wannan bawan Allah da ya wannan, shi yasa muka kira su waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin masana'antar da su hukunta shi, su ko kuma su ɗauki mataki akan masu yi, domin ba shi kaɗai ba ne. Akwai wani yana nan, kwanaki aka gaya min sunansa, na manta sunan shi, wani za ku fi ni saninsa tunda kuna waɗanda suke gani sun sani. Wato yana yaɗa shi duk ɗan comedy ne, duk comedynsa na zina ne da kwartanci da baɗala, yana yawan bayyana ba riga. To duk irin waɗannan mutanen ya kamata su kansu 'yan Kannywood su yi yaƙi da su, su yi wata hukuma. Bayan hukumar tace fina-finai, ita kanta Kannywood ya zama tana da wata hukuma tata wacce za ta riƙa hukunta waɗancan. Tare da cewa mun faɗa mun kuma faɗi, ita kanta hukumar a addinin Musulunci, ita kanta Kannywood ɗin a addinin Musulunci haramtacciyar ƙungiya ce a addinance, ba a dokar ƙasa ba. Addinin Musulunci bai yarda da ita ba. Babu wani dalili da zai halatta yin fina-finai irin waɗannan.
‘Yan uwa, waɗannan su ne, ko mu ce wasu ne daga cikin 'yan wasan Hausa, domin ba dukkansu ne suka yarda da irin wannan ba. Dole mu yi musu adalci, waɗanda ba sa yi ba za mu haɗa da su ba, domin akwai waɗanda sun fi shekaru 20 a cikin wannan harkar. Ba a taɓa gani wani ya riƙe hannun wata ba. Kaga ba zai yiwu a musu kuɗin goro a ce wai duk haka suke ba. To amma kasancewar masu yi daga cikinsu suke, dole waɗanda ba sa yi su yi haƙuri, gyara za a yi, kuma abin ya shafi masana'antar tasu gaba ɗaya. Wannan bawan Allah da ya yi wannan abin, wane ne shi? Shi waye shi da zai irin wannan a yi shiru? Shi kaɗai ne shafaffe da mai?
Mu dai mun san a cikin 'yan wasan Hausa akwai waɗanda suka yi abubuwa da yawa na rashin kyautawa wanda bai kai wannan ba. Aka fito aka rinka surutu a kai, ba su daidai ba, ba su kyauta ba. Dan me shi wannan zai yi abu wanda ya bayi ga mace ta riƙe jikinsa guri biyu, ta dafa kafaɗarsa, sannan ta ɗora hannu a cinyarsa, ta riƙe hannunsa, kuma suna nema su yi runguma da sunan waƙa, ana yaɗawa a dukkan wata kafa da mutanenmu ke bi, gidajen talabijin waɗanda mutanenmu suke kallo a gidajen mataye suke kallo a gidajensu, wato Facebook, YouTube, wannan ya sunan abincin, TikTok, duk an yaɗa bidiyon suna yawo. Dan me za a ce za a shiru? Don haka muna kira ga al'umma su farka daga wannan, su ankare game da wannan. Nasihar da na ce zan shirya zuwa ga ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko su ne 'yan wasan Hausa. Wajibi ne ga 'yan wasan Hausa, manyan cikinsu masu shekaru, waɗanda suke da mata, suke da 'ya'ya, watakila wasu su ma har suna da surukai, su tashi su yi faɗa da abin da wannan ya aikata, su fito su barranta daga abin da wannan mutumin ya aikata a cikin wannan abu, kuma su yi ƙoƙari ko dai su hukunta shi akan wannan abin da ya yi, ko kuma su fito su barrantu daga gare shi gaba ɗaya, su ce ba shi da alaƙa da su. Duk da yake yanzu ma ban sani ba a cikin su yake ko ba a cikin su yake ba. Domin kwanaki na taɓa magana akan wata 'yar fim, bayan mun yi magana akan ta, wani daga cikin su ya fito yana wasu jawabai, bayan kace na ce yayi yawa, ya ce ai dama korarriya ce daga cikin masana'antar tasu, wanda inda na ji haka a lokacin, ko ni da na faɗa na ce korarriya bisa adalci. To wannan bawan Allah, wajibi ne a duba wannan abu, ku 'yan fim ku duba da kyau wannan abin da akalla abin da zamu iya cewa ta fuskar a rage ɓanna, ku akan kanku wannan abin zai jawo sana'a ku baki ƙara mata baƙin jini akan baƙin jini. Dama abu ne da dai kun san yadda matsayin ku yake a wajen mutane, da kanku kuna cewa ana kallon ku, amma kuma ana ta faɗin abubuwa akan ku. Saboda me? Ai son zuciya ne yasa ake kallon fina-finan, amma mutane sun san ai ba daidai bane ba. To dan ku ƙara tsaftace sana'ar taku daga irin waɗannan ƙazaman fasikan masu yaɗa alfasha ɗin, wajibi ne ku ɗauki mataki a kai. Idan ba haka ba kuwa, abin zai ci gaba da gawurta, zai iya bayuwa ga rushe masana'antar taku gaba ɗaya wata rana. Kuma Allah ma ba zai ƙyale ku ba matuƙar kuna da damar ku ɗau mataki ba ku ɗauka ba. Sai kuma shi kansa mai na ɗaya wanda ya waƙar, da waɗanda suka ɗauka, da wanda ya shirya fim ɗin, da duk waɗanda, domin ba zai fim ba ana yi ne wai a ce an shirya fim mutum ɗaya ba ne, a'a, mutane ne da akwai mai ɗauka, akwai mai haɗa sauti, mai haɗa hoto, mai kaza, waye darakta, waye producer. Waɗannan taro na mutane, alaysa minkum rajulun rashid? Shin a cikin ku ba wani mai hankali kintsatse da zai ga hakan ba daidai ba ne, a yanke, kada a saka? Ko da a ce a lokacin da suke sun yi, ba za a samu wani daga cikin ku wajen editing a ce wannan abin bai kamata a nuna ba, a cire iya gurin? Ya za a ku bar irin wannan ɓanna ta yaɗu? Da haka shi kansa kuma wanda yake yin wannan waƙa, shi wannan yaro da ya zo yake wannan rawa, ana taɓa jikinsa, ana tattaɓa jiki, ana nema a runguma, da kai da waɗanda kuke ɗaukar fina-finan, gaba ɗayan ku in ba ku tuba kun shiga cikin la'antar Ubangiji. Ba ni na faɗa ba, Allah ne da kansa ya faɗa, kuma da ya tashi faɗin tsinuwar bai taƙaice da wasu banda wasu ba, umumi ya game kowa da kowa. Ku tsaya ku ji, Allah ya ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lu'inu fid dunya wal akhirah. Lallai ne waɗanda suke so su yaɗa alfasha a cikin mutane, waɗanda suke so alfasha ta yaɗu a cikin mutane, Allah ya ce an tsine musu a duniya da lahira, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Ibn Nasiruddin Sa'idi a cikin tafsirinsa, a Sheikh Nasiruddin Sa'idi a tafsirinsa a wato wajen wannan aya yake cewa wato Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadin azaba ga waɗanda suke yada alfasha, sawa'un yake cewa mutum ji yayi a ransa ma kadai yana so alfashar ta yadu, wani abu wanda yake Allah baya so, manzon Allah baya so, addini bai yadda a yi ba, al'ummar musulmi suna Allah wadai da wannan abin, wani ya ɗauka yake so a ransa fa, ba wai shi haɗa ba, yana jin daɗi a ce abin ya yaɗu ya bazu a cikin mutane. To waɗannan duk mai irin wannan sifar, Allah ya ce an tsine mai a duniya da lahira. Da ya tashi tsinuwar bai ce na tsine masa ba, sai ce an tsine, domin tsinuwar ta farko shine na farko a ciki, shine farkon tsinuwa ɗin. Mala'iku sun tsine masa, annabawan Allah gaba ɗaya sun tsine masa albarka, mala'iku gaba ɗaya sun tsine masa, mutane gaba ɗaya ko da ba su faɗi da harshe ba, gangar jikinsu tana tsine masa, domin walillahi yasjudu ma fi samawati wa fil ardi, komai da ke samai da ƙasa yana wa Allah ibada, yana wa Allah bauta. To daga cikin bautar da gangar jikinka za ta yi wa Allah ta karhan, Allah ya halicci jikinka yana tasbihi ga Allah, duwar watsu na yi, sammai da kasai suna yi. Allah zai sa wannan halittun su tsine maka. Hatta gangar jikinka sai ta riƙa tsine ma albarka baka sani ba. Gaba ɗaya halittu komai da komai ka shiga cikin tsinuwarsa. Shi yasa Allah bai ce la'anahumullahu ba, ya ce lu'inu. Allah dan ya nuna ma tsinuwar bata takaita ba, tsinuwa ce mai ɗorewa, tsinuwa ce kuma bata tsaya wani ɓangare banda wani ba, a'a, komai da komai ya tsine masa. To duk wanda tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane da komai da komai ta shafe shi, to wannan taɓewarsa ba mai dawowa ba ce. Dan ka san munin fa tsinuwa ɗin, tsinuwar wani Allah tana tasiri, domin tsinuwar Allah kaɗai ta wadatar, amma Allah ya dinka faɗin tsinuwar mutane, mala'iku, aljanu, dan ya nuna ma duk sanda masu tsinuwar suka fi yawa, bala'in da musibin da za su same ka sun fi yawa. Da haka waɗanda suka yaɗa wannan, ka ji ma a ranka kaɗai kana so alfasha ta yaɗu irin wannan, Allah ya ce an tsine muku a duniya da lahira. Sannan Allah ya alƙawarin yi muku azaba mai raɗaɗi a nan duniya da gidan lahira. To yaya kuma wanda ya yaɗa shine ma mai yaɗa, mai promoting ɗin wannan ɓanna ɗin, ya aikata kuma yake yaɗa ta, yana baza ta don ya samu kuɗi. To kula da Allah ya ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Malamai suka ce Allah zai musu azaba ta yadda zai haɗa su da baƙin cikin duniya da cututtukan gangar jiki, ya haɗa su da takaici, su ta ganin matsaloli da tangarɗa a rayuwa, ya haɗa su da cututtuka masu karya garkuwar jiki, ƙarshe kuma su ta ganin musibu da talauci da tashin hankali. A bari sai ka shahara a duniya ana nuna ka da yatsa, Allah ya ƙwace shuhura ɗin, ya ƙwace hanyar samun taka, ka dawo matsiyaci, ba ka da keken da zaka hau, kana yau a titi, dole ka fito a ganka ana nuna ka ana cewa shine wane, don ba ka da abin da zaka hau ka je wani wajen. In yanzu kana da suturar ka hau mota, to Allah zai ƙwace motar. Ka riƙa yawo a titi da kaya koɗaɗɗu, a riƙa cewa wannan ɗan fim ɗin ne fa, shine dama, eh shine mana. Rayuwa kenan. Ka duba ƴan uwanka, ire-irenka, ya Allah ya musu. Ka ɗauki izina da su. Kwanan nan wani a cikin ku ya mutu, shi ya ma tsaya yayi mai kyau, ba a taba ganin ya riƙe hannun wata ko wani ba. Duk abin da zai yi a fim yana ƙoƙari ya kwatanta abin da ba zai zama abin Allah wadai a wajen al'ummar musulmai ba. Ya mutu, ya kamata ire-iren waɗannan su zama izina a gare ka. To kuma ga waɗanda suka munanta irin ka wanda Allah ya wulaƙanta su ba za su kirgu ba, tun daga kan 'yan fim na ba ma a Najeriya ba, a ko'ina a duniya. Da haka wannan abu da kai ba daidai ba ne. Ka jazawa kanka tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya. Ka janyo Annabi Muhammad ya tsine ma, Annabi Nuhu ya tsine ma, Annabi Ibrahim ya tsine ma, Annabi Musa ya tsine maka, Annabi Salihu, Annabi Hudu duk sun tsine maka albarka. Sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu da Ali duk sun tsine ma albarka. Gaba ɗaya halittu da Allah ya halitta, domin Allah ta yi lu'inu fid dunya wal akhirah. Duk sanda Allah ya kawo irin wannan sigar yana nufin tsinuwar komai ne ya tsine maka albarka. Idan baka gane hatsarin abin ba, dan me za a tsine ma daga yin wannan? Bari a faɗa maka. Duk lokacin da ka buɗe wata alfasha, kai kaɗai ka aikata, inda ɗaki ka shiga ka rufe kai abinka da kai da wacce kuka yi wannan shaƙiyanci, shikenan wannan tsinuwa ba za ta shafe ku ba, domin ɓannan za ta tsaya iyakan ku ne. Amma daga lokacin da ka fito kake yin ta a titi, to fa ka nuna wa da wanda bai yi ba ya sha'awar ya aikata. Duk wanda ya kalla a ransa ya ji daɗin abin, tsinuwar Allah ta tabbata akan ka, domin ka ɓata wani salihi daga salihan bayi. Duk wani mai imani da ya kalla ya ji ƙaiƙayi a ransa bai ji daɗi ba, nan ma Allah ya tsine ma, domin ka ɓata muminai rai. Duk sanda wani ya kwaikwayi wannan alfashar ta yawo a duniya, an tsine maka albarka, domin ka koya bayan Allah wata ɓanna wacce da ba sa aikatawa. Wataƙila lokacin da kake kwance a kabari ka mutu, bari baka haske sosai. Yanzu dai ba mu san ana runguma a cikin fina-finan Hausa ba, ba a yi. Riƙe hannu duk ba mu san ana yi ba, kai ka fara yanzu. Daga sanda mace ta dafa kafaɗar ka nan, ta riƙe hannunka nan, kuke nema ku yi runguma, ta iya wa wataƙila iyanan kuka tsaya. To amma waɗanda suka zo a bayan ku suka ga kuna yi, suka ɗauka suke yin runguma, suna yin abubuwa, duk ko da nan da shekara 100 za a ci gaba da runguma a fina-finan Hausa a ƙasar Hausa, to Ubangiji zai ta rubuta maka tsinuwa kana cikin kabarinka, domin ka sunnanta wani sharri a ban ƙasa. Wani abu ne na bala'i wanda mutane ba su san da shi ba, ka kawo musu, kake cusa musu su koya. Suka koya ɗin, kuma kai ka mutu yanzu kuma an ci gaba da aiki da abin. Kai ko da a ce nan gaba fina-finan Hausa ya tashi daga iya runguma ya koma a riƙa bulufin irin wanda Turawa suke, to kana da alhaki domin kai ka fara haska musu ƙofa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari, annabi yana ba mu labarin wani mutum mai suna Amr bin Luhai al-Khuzai, wanda manzon Allah ya ce na gan shi a wutar jahannama yana jan kayan cikinsa, yana shan azaba, an burtso da kayan cikinsa, yana kewaya a wutar jahannama.
Manzo Allah ya ce saboda shine ya canja addinin Annabi Ibrahim. Kaga kenan duk mutumin da zai koyawa mutane wata alfasha, to hukuncinsa ɗaya da Amr bin Luhai, bisa gwargwadon girman alfashar da ya koya musu. Dan haka muke kiranka, in har kai mu musulmi ne, kana cewa la ilaha illallah, sanda kake kalmar shahada, in ba munafici ba ne da gaske ne, Muhammadur Rasulullah, in ba munafici ba ne da gaske ne, to ka sani wannan abin da kake zai cutar da masoya manzon Allah, zai cutar da al'ummar Annabi Muhammadu, ya gurɓata tarbiyyar ƴaƴayensu, ya ɓata musu addininsu, ya fusatar da zakatan wasu daga cikinsu. Ka gaggauta goge wannan abu, ka fito ka tuba, ka nuna cewa wannan abu da kai baka kyauta ba, insha Allah ba za ka sake ba. In ma baka yi hakan ba, to daga wannan karan kar ka kuskura ka ƙara irin wannan. In ma baka iya fitowa ka ce ainihin a yafe ma ɗin ba, domin na san zai wahala ku iya yi in ba ku ga uwar bar ba, tunda kun ga kuna samun kuɗi da abin. Nasiha ta biyu zuwa ga al'umma masu kallo. Duk mutumin da yake kallon irin waɗannan fina-finai, yana kallo ana irin waɗannan abubuwa na rashin kyautawa, to lokaci ya yi da ya kamata ya nisantar da iyalansa daga kallon fina-finai irin waɗannan. Ka yi ƙoƙari kallon ma gaba ɗaya ka juyar da iyalanka zuwa ga kallon tashoshin musulunci waɗanda ake wa'azuzzuka, ake nasihohi, ake faɗakarwa, wanda za su gyara tarbiyyar 'ya'yanka, su kusantar da su zuwa ga Allah da manzansa. Ka nisanta 'ya'yayanka da matanka daga kallon tashoshin da ake yaɗa fina-finai, domin ga irin inda fim yake kai mutane nan. Idan kuka ƙyale, to kai ma ka shiga cikin tsinuwar Allah, kana kallo 'ya'yanka suna kallon abin da zai lalata musu tarbiyya ka ƙyale. Kuma ka zama addayuf, wanda manzo Allah ya ce mara kishi ba zai shiga aljanna ba. A ƙarshe, ko da Allah ya sa wani a cikin ku ya bari ana kallo a gidansa, to ya tsaftace, ba kowane irin fim za a kalla ba. Ya taƙaice kallon, kuma shi ma ba kowane lokaci ba, a haka a haka ana rage ɓanna. Ka koya wa iyalanka kallon tashoshin wa'azi da nasiha, duk da zuciya ta fi karkata ga wancan, domin Iblis yana kira. Annabi ya ce huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bil shahawat. Abin da rai ke so aljanna, abin da rai baya so an kewaye aljanna da ita. Hanyar aljanna galibi zuciya bata fiye so ba. Wuta kuma an lulluɓe ta da mai ababen sha'awa sha'awai. Galibi hanyar da za ta kai mutane ga wuta, to za ga akwai abubuwa na jan hankali da kyale-kyale a cikin abin. To shi yasa irin tashoshin da ake wazi za ga mutane zuciyarsu ba ta so, amma mantawa suke ai wannan ne hanyar aljanna din. Ita kwa dama aljanna ai jarrabawa ce, ba zai yi ka shige ta araha ba sai an jarrabe ka. Wuta kuwa tunda dama halaka ce, to ga wata jarrabawa kuma an kyalanta ma wani abu wanda wuta zai kai ka, an sa wasu abubuwa masu jan hankali ta yadda kana rubtawa shikenan an gama da kai. Da haka in kana son tsiranka da na iyalanka, lokaci yayi da ya kamata ka nisanta iyalanka da kallon waɗannan abubuwa. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsarewa kawunan ku da iyalanku wata wuta wacce makamashinta mutane ne da aljanu. Ma'ana duk mutumin da ya kangarewa Allah, duk mutumin da iyalansa bai bi musu tarbiyya ba, su ma su kangarewa Allah, gaba ɗaya wuta za su tafi. Kamar yadda wanda ya ba Allah ya ɗora zuriyarsa akan bin Allah, aljanna za su tafi. Wallazina amanu wa amilus salihati wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, kuma zuriyarsu suka bi su akan haka, Allah ce mun riska musu da zuriyarsu, za mu haɗe da su gaba ɗaya aljanna, ko ba za mu rage musu komai mu tauye musu wani abu daga aikinsu ba. Da haka muke kira ga al'umma mu ji tsoron Allah, mu yaƙi da wannan abu. Haka wajibi ne duk wanda yake kallon fina-finai, duk wanda ya ga wannan saƙon ya yaɗa shi, a kuma fito ai Allah wadai, ai rubuce-rubuce kamar yadda muka saba, ta haka ana samu saƙo ya je inda ba a tunani. Kira na gaba, nasiha ga hukuma. Hukuma ta farko ita ce ita kanta hukumar tace fina-finai. Ban sani ba ya aka yi hukumar tace fina-finai ta shiru akan wannan. Saƙo bai je mata ba, in bai je mata ba ga saƙo nan ta gani. Domin an dakatar da fina-finai da dama da aka ga wata rashin kyautawa, hatta ta shiga da hukumar tace fina-finai ta ga wata shiga ba ta yi ba, akwai lalacewa, sai ta dakatar ta haramta fim ɗin. Muna jinjina gare ta bisa ƙoƙarin da take, ba mu raina mata ba. Asali ma wannan hukuma ta tace fina-finai tana ɗaya daga cikin hukumomin da muke sa rai albarkacinsu Allah yake takaita musibu in sun tunkaro jihar Kano. Duba da kasancewar tana rage ɓannar da ake sokawa a cikin fina-finai iya bakin ƙoƙarinta.
Kamar yadda hukumar Hisba ita ce akan gaba wajen yaƙi da ɓanna a jihar Kano. Don haka malamai masu wa'azi da malamai masu gyara duka suna cikin manya-manyan dalilai, duk da yake su ne masu sahun farko waɗanda suke kare mana musibu da in sun tunkaro jihar ake taƙaita mana su. Domin ƙa'idar Allah subhanahu wata'ala ce, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hari da mummuna. Idan ba haka ba kuwa Allah zai saukar muku da azaba. Allah zai sallada wasu maƙiya akan ku su ta gana muku azaba. Maza Allah ce ku ta roƙon Allah sannan ba za a amsa muku ba. Ka'idar Allah ce in aka riƙa ɓanna aka rasa masu hanawa a cikin mutane, to bala'i ya fi zuwa wannan al'ummar. Amma in an samu masu gyara, to Allah kan takaita abin akan masu yin ɓannar kaɗai. Da haka muke kira hukumar ta ce fina-finai ki sa ido akan wannan fim da aka yi wannan waƙa in fim ne, ko ita kanta waƙar, ko shi wanda ya shirya waƙar, a gaggauta hukunta shi akan wannan kuskure da ya aikata. Sai kira zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano mai albarka, gwamnati ce da take da tarihin ɗimbin alkhairai da take yaɗawa. Gwamnati ce wacce aka santa wajen taimakawa addini da yaƙi da ɓanna daidai gwargwadonta. Muna kiran hukuma da ta duba wannan lamari da kyau. Irin waɗannan masu fina-finai masu zaman kansu, waɗanda suke cewa zaman kai suke, da waɗanda suke cewa su 'yan comedy ne, wajibi ne gwamnati ta sa musu ido. Domin suna yaɗa ɓanna a cikin mutane da sunan cewa suna da 'yanci. Su ba sa cikin Kannywood balle su shiga ƙarƙashin wata hukuma. Don haka dole ne gwamnati ta zauna da ire-irensu, ta kira su, ta yi musu dokoki da ƙa'ida. Kuma dole su yi wa hukumar tace fina-finai biyayya. Wajibi ne ga gwamnati ta riƙa bin ire-iren masu yaɗa wannan, tana ɗaukar mataki a kansu. Ko dai su daina wannan abin, ko gwamnati ta haramta musu yaɗa duk abin da za su yaɗa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan bawan Allah da ya wannan abin, Allah ya sa ya tuba ya daina. Muna roƙa masa shirya, Allah ka shirye shi. Ita kuma hukuma, Allah ka bata iko wajen yin maganin ire-iren waɗannan abubuwa na fitintunu da sharruka da fasikanci da ake yaɗawa a cikin mutane. Ya Allah ka zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.